Masu kallo, barkamu da wannan lokaci daga nan ɗakin labaru da al'amuran yau da kullum na Standard Voice TV Kaduna. Ga labaran duniyan, mai karantawa Idris Abdulkarim Manzo Ikara, amma dai da farko ga kanunsu. Jihohin ƙasar nan sun ware naira biliyan 525 domin tsaro yayin da kashe-kashe ke daɗa ƙaruwa. Mazauna waɗansu yankuna a jihar Sokoto na guduwa sakamakon sabuwar barazanar Bello Turji. Hukumar kwastam a jihar Kwara ta kama kayan fasakwabri na naira biliyan 1.2 a cikin wata guda kacal. A ƙasashen ƙetare kuwa, China ta sanar da ƙarfafa alƙaluman cinikayya na shekarar 2025. To idan muka tsallaka fagen wasanni kuwa, za a ji cewar mai horas da 'yan wasa na Super Eagles, Chelle, na shirin sauya dabarun ƙungiyar kafin karawarsu da Morocco. To yanzu kuwa sai a gyara zama domin jin labaran bi da bi. Jihohin ƙasar nan sun ware jimillar kuɗi naira biliyan 525 da ɗoriya domin kula da sha'anin tsaro da ayyuka masu alaƙa da shi tsakanin shekarun 2023 zuwa shekarar 2025, kamar yadda wani bincike daga bayanan kasafin kuɗi wanda aka amince da su ya bayyana. Wannan gagarumin tanadi na kuɗaɗen tsaro, wanda aka yi niyyar ƙarfafa tsaro a ƙasa baki ɗaya, na haifar da tambayoyi game da tasirin matakan, ganin yadda al'umma ke ci gaba da fuskantar barazanar tashin hankali. Ko da yake alhakin kare rayuka da dukiyoyi na hannun gwamnatin tarayya ne, yawaitar sace-sace, fashi da makami da sauran ayyukan ta'addanci ya tilasta wa gwamnonin jihohi da dama kafa nasu tsare-tsaren na tsaro na cikin gida domin tunkarar matsalar. Mazauna al'ummomi a gabashin jihar Sokoto, musamman ƙauyen Tidibale da ke ƙaramar hukumar Isa, sun fara guduwa bayan sabuwar barazana da gargaɗi daga shahararren shugaban 'yan bindigar nan, wato Bello Turji. Barazanar Turji dai ta zo ne a lokacin da ake rahoton kashe akalla mutane biyar a wani hari da aka kai da tsakar dare a ƙauyen Otobi Afa na ƙaramar hukumar Otukpo a jihar Benue, ciki har da tsohon kansila kuma ɗan takarar majalisar dokoki ta jihar Benue na jam'iyyar PDP a shekarar 2019, wato Mr. Igabe Ochi. A wani ɓangare na ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da fashi da makami da sace mutane, gwamnatin Amurka ta miƙa muhimmin kayayyakin sojoji ga Najeriya. Game da Bello Turji, mazauna yankin sun ce wannan barazana bayan watanni ta jefa al'umma cikin fargaba da tashin hankali, inda iyalai ke barin gidajensu da gonakinsu. Hukumar kwastam a Najeriya reshen jihar Kwara ta samu gagarumar nasara wajen yaƙi da masu fasakwabri, inda ta kama kayayyakin da darajarsu ta haura naira biliyan 1.2 ƙasa da wata guda bayan sabon muƙaddashin kwamandan yankin ya karɓi aiki. Muƙaddashin kwamandan yankin DC Najim Akanmu ya shaidawa manema labarai a Ilorin cewa kaman kayan ya nuna cewa rundunar ba za ta lamunci fasakwabri ko ɓarnata tattalin arzikin jihar ba. Ya ƙara da cewa an kama kayayyakin da aka haramta a shigo da su ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar bayanan sirri, sintiri na yau da kullum da tsauraran matakan doka a manyan hanyoyi da yankunan kan iyaka na jihar. Hukumar da ke shirya jarabawa ta JAMB ta fara sayar da tikitin rubuta jarabawar UTME na shekarar 2026 daga 26 ga watan Janairu da kuma ta shiga jami'a wato DE domin shekarar karatu ta 2026 da shekarar 2027. Wannan sanarwa dai ta fito ne daga cikin wata takarda da Farfesa Ishaq Oloyede ya sanya wa hannu, wadda aka wallafa a shafin X na hukumar a daren Talata. Tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya shawarci magoya bayansa da ke gwamnatin Gwamna Abba Kabir Yusuf waɗanda ke fuskantar matsin lamba kan shirin gwamnan na komawa jam'iyyar APC da su bi sawunsa domin rage tashin hankali a jihar.
Kwankwaso ya bayyana hakan ne a cikin wani gajeren bidiyo da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Saifullahi Hassan ya wallafa a shafin Facebook a ranar Talata. Rahotanni dai na cewa shirin Gwamna Abba Kabir Yusuf na komawa jam'iyyar APC ya janyo tsaiko a dangantakarsa da Kwankwaso, wanda ya daɗe yana mara masa baya a siyasance. Duk da Kwankwaso ya ƙi amincewa da kiraye-kirayen da ake yi masa na komawa jam'iyyar APC tare da Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya nuna damuwa kan rahotannin da ke yawo cewa ana tilastawa zaɓaɓɓun jami'ai kamar shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da sakatarori sanya hannu kan takardun bayyana mubaya'arsu. To nan kuma Yakubu Muhammad, ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa mujallar Newswatch kuma tsohon mataimakin babban darakta, ya rasu yana da shekaru 75. Rahotanni sun ce ya daɗe yana fama da wata rashin lafiya wadda ba a bayyana ba zuwa lokacin rubuta wannan labarin. Haka iyalansa ba su fitar da sanarwa a hukumance ba. An dai haife shi ne a ranar 4 ga watan Afrilu na shekarar 1950 a Oloba a ƙaramar hukumar Dekina ta jihar Kogi. Ya yi karatu a makarantu da dama, ciki har da Jami'ar Legas da Kwalejin Fasaha ta Glasgow a Scotland. A ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar China ta sanar da ƙarfafa alƙaluman cinikayya na shekarar 2025, inda giɓin cinikayyar ta ya tashi zuwa dala Amurka tiriliyan 1.2, duk da raguwar fitar da kayayyaki zuwa ƙasar Amurka bayan ƙarin haraji da Shugaba Donald Trump ya sanya. Yaƙin cinikayya tsakanin Washington da Beijing ya janyo raguwar fitar da kayayyakin China zuwa Amurka da kashi 20 cikin 100, yayin da shigo da kayayyakin ya ragu da kashi 14.6. Sai dai sauran abokan cinikayya sun cike giɓin, inda fitar da kayayyakin China gaba ɗaya ya ƙaru da kashi 5.5 a shekarar 2025, yayin da shigo da kaya ya tsaya cak. A fagen wasanni kuwa, babban kocin Super Eagles Eric Chelle ya nuna alamar sauya tsarin dabarun wasansa gabanin wasan kusa da na ƙarshe na AFCON na shekarar 2025 da Morocco. Chelle ya ce wasu daga cikin 'yan wasansa na nuna alamun gajiya. Ya fi amfani da tsarin 4-4-2 Diamond, inda Super Eagles suka zura ƙwallaye 14 cikin wasanni biyar da aka buga. Sai dai kocin ya nuna damuwa kan dakatar da Wilfred Ndidi daga wasan. To duka duka labaran kenan a halin yanzu, sai dai kafin karkarewa ga bitar kanin labaran da aka saurara. Jihohin ƙasar nan sun ware naira biliyan 525 domin tsaro yayin da kashe-kashe ke daɗa ƙaruwa. Mazauna waɗansu yankuna a jihar Sokoto na guduwa sakamakon sabuwar barazanar Bello Turji. Hukumar kwastam a jihar Kwara ta kama kayan fasakwabri na naira biliyan 1.2 a cikin wata guda kacal. A ƙasashen ƙetare kuwa, China ta sanar da ƙarfafa alƙaluman cinikayya na shekarar 2025. To idan muka tsallaka fagen wasanni kuwa, za a ji cewar mai horas da 'yan wasa na Super Eagles, Chelle, na shirin sauya dabarun ƙungiyar kafin karawarsu da Morocco. To duka duka labaran kenan a halin yanzu. Idris Abdulkarim Manzo Ikara ke cewa a huta lafiya.